Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta. A cikin wannan shiri namu tattauna, kamar da yadda kuka sani, shirin mu tattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Yau ma muna tare da nakun, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, kuma ina yi ma kowa fatan cewa Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu abin da za mu rufa maka mu asiri. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya kamar dai ko da yaushe, muna miƙa godiyanmu gare ku da irin shawarwari da kuke ba mu da kiraye-kirayen da kuke muna da tallafi da kuke ba mu domin ganin wannan shiri ya ƙara zo muku a ko da yaushe. Muna miƙa godiyanmu kamar ko da yaushe ga Auwalu Are mazauni Mali da Isa Bagobiri mai fata a Nijar.
Da kuma Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Sa'idu Maiduguri ɗaya tamkar da dubu, wanda daidai gwargwado Malam Sa'idu kunya shi nake ji yanzu ka. Saboda bawan Allah nan yana ba mu tallafi da yadda kowa ke tsammani. Jiya mun yi bidiyo mun aza.
Idan ma ana magana
Muna azawa kai tsaye sai gashi Sa'adu ya turo wasu 'yan canji, ya ce gashi a sadata.
ɗari bisa ɗari, to dai a ce miliyan sama miliyan. Gaskiya ne.
To ya yi wannan na ba zan iya ƙirga haka ba. To mu mahi yawa ba kuɗi suka dame mu ba. A'a, idan ka ɗauko abu ka ba mu a matsayin kaya ba da abin da muka yi, wallahi shine abin farin ciki.
Gaskiya ne.
Ina jin kunyar Sa'idu. Haka zalika Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau yana ƙaunan wannan shirin, musamman tun daga wannan wanda muke gabatarwa nan har wanda muke gabatarwa tare da Al'amin, wanda mutane ke taimaka tambaya cewa ya aka yi muka daina shiri da Al'amin da sauransu. Al'amin kun san ginshiki ne, abubuwa sun ma Al'aminu yau. Yanzu aka yi tsaye wani zaka ga ya kira shi, na ɗau nauyin shiri kaza, je kari kaza, a nemo min tarihin wani. To shi ke dalili ne, amma ko gobe Al'amin ya samu satalin, za ku ga mun ci gaba, kuma abubuwan da ma duk ba ku yi tunani ba mun tana domin ku su. Don haka ni dai da wanda na faɗi da Shamsu daga Kano. Kano tara batun bingiwa sosai, yana ba da gudunmawa sosai, ya ɗauki nauyin shiri kamar shekarun jiya can.
Shi ma yana
Akwai wani bawan Allah Abdulhadi Musa wanda bai ɗauka ba, amma dai ya alƙawalin cewa shi kan shi daga shawarwari yawa, daga shawarwari, hannunka mai sanda da sauransu, har ya kai ga ƙila in ya samu dama wata nan ya ce na ɗauki nauyin wani shiri kaza.
Zai shiga cikin masu ɗauka
To da ke shi da wanda muna da masoya sosai Saudiya, muna gaida kowa.
Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing a waɗannan tashoshi namu. A Shamsu, yau shirin namu zai ɗauko wani sabon salo inda wasu kiraye-kiraye muke ta samu tun satin da ya wuce. Mutane suna ta kiraye-kiraye dangane da wasu jarumai 'yan dambe guda biyu waɗanda duniya ta san su. Waɗannan jarumai ba kowa ba ne irin Bahagon 'yan sanda
Na'am.
da Bahagon Mai Takwasara.
Rikici gamji.
Mutane sun yi ta kiraye-kiraye, sun ji ana kawo jarumai, kowa ga irin abin da ya yi, ba su ji an yi magana wa'annan manyan jarumai ba. Shine suke kira don Allah suna so su ji daga gare ka, shin cikin wa'annan jarumai guda biyu wane ne ya fi jarumta cikinsu, Bahagon Mai Takwasara ko Bahagon 'yan sanda?
To ni idan kuka ce min a in yi bayanin wanda ya jarunta kayan a yanzu ni dai nan, to an datse ni ne. Amma me, a duk abin da za ka yi ka fara shimfiɗa a kan shi.
Gaskiya.
Wa'annan mutanen da ka mutane ke ta magana, na yi ta ganin magana sosai. To abin da ya sa ban yi magana ba gaskiya, akwai wani shiri da muka yi niyyar yau wanda shi ke da wannan tambayoyin suka hana mu fara gabatar da shirin, wanda akwai tambayoyi da yawa wanda mu muna da amsoshinsu, musamman game da abin da ya shafi shagon ɗana ci ko in shi shagon bakura shago dai, da kuma wani jarumi da ake kira Dogon Miko.
Haka zalika da Gundumi. Na yi mun yi niyyar gabatar da wannan shirin yau, to amma wa'annan tambayoyin ni kenan na gansu, insha Allah a kira ni a gaya mun mutum zai kai mutum 100. Dogon Dogo kawai kake taɓa dishan su. Kana taɓa ɗin Dogon Dogo, kana taɓa ɗin dogon, shin wai Bahagon Mai Takwasara bai nan?
Gaskiya ne.
Kai ta faɗin Alasan. Shin Bahagon 'Yan Sanda bai nan?
Gaskiya ne.
Ni kuma ba shi ba ne ba gaskiya. A kaɗan kaɗan ne dama abin muke ta yato. Kafin dai in je wannan shiri na tarihin wasu abubuwa ga tambayoyi da aka yi mana game da Shago da shi a Dogon Miko da Gundumi, musamman har da wani ɓangare cikin Ɗan Dunawa da wani ɓangare na Garba na bawan Tarasa, wanda ba al'adar mu ce ba gaskiya. Amma dai ne muna buƙatar wani ya ɗauki wannan ne na wannan shirin, saboda akwai abubuwan da za mu tsara kafin gobe ɗin na gabatar da shirin, mu ga cewa ya karɓu yadda mutane suka cika mana tambaya. Lalle wa'annan akan wa'annan na sha an yi min tambaya ta fi 1000. Wallahi ta fi 1000. To mun yi wani shiri wanda tabbas tabbas shi wannan muna buƙatar wanda zai ɗauki nauyin wannan shirin. Idan muka ce muna buƙatar wanda zai ɗauki nauyin shiri, ba muna nufin zo ka ba mu kaza ba, a'a a'a, ba shi nake magana ba. Idan ₦2,000 ka ce mutum wane Gashi, ka ba shi tallafi.
Gashi. Gaskiya ne.
To wannan shine bayanin da nake. Bahagon Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda.
'Yan Sanda.
Akwai wani abu wanda mutane ba su fahimta ba wanda na yi sanda suna da bambanci a kai. Bahagon 'Yan Sanda, idan ka ɗauko shi ka ɗauko Bahagon Mai Takwasara, akwai ɗan koyi wani bambanci guda.
Muna jin ka.
Bahagon 'Yan Sanda a lokacin shi da yake bugawa, duk wayanda ke tsara damben shi a lokacin, daidai gwargwado babu wanda bai gitta ba. To amma shi Bahagon Mai Takwasara akwai 'yan wasu abubuwa kaɗan waɗanda shi bai gitta su ba, ba wai don bai kai ba. Akwai wani dalili da ya hana gitta su. Ko yaushe ina gaya ma cewa ba ƙaramin tsaiko ne ga ɗan dambe ba, ko in ce wata matsala ce ga ɗan dambe ba, a ce a'a, ai ko damben mu ya haɗa ni da wani, ba zan yi dambe da shi ba. To wannan yana da shamakin hitowar jaruntaka dogon Bahagon Mai Takwasara, saboda ina tunanin in ka ba Bahagon Mai Takwasara yau miliyan, ba zai taka dambe da Alƙanin Bello ba.
Tabbas.
To a yanzu ko duk wanda bai ci Alƙanin Bello ba yana da saura, idan dai kana ɗan ɓangaren Gurmaɗa ne ko Kudu. To shi ko Bahagon 'Yan Sanda, ina kyautata tun kuda wannan tsarar damben shi gaba ɗaya kowa gitta.
Kenan dai shi babu ruwa ne da cewa wannan ban dambe da wannan ko ban dambe da wannan. Kowa zo zai dambe.
Babu. Ni dai Gaskiya mafi yawa ni dai Bahagon 'Yan Sanda a ce mun ga wanda bai dambe da shi a lokacin, ban sani ba, za a iya samu, amma ni dai ban san shi ba wanda za a ce tabbas tabbas idan muna iya haɗa su ya kai. Kafin mu je ko ina, head to head ga waɗannan 'yan damben su biyu, kowa na buge wani cikin su, kuma kamar lokaci ba ma kama ne ba, lokacin su guda ne. Tsara juna ne.
Lokacin su guda ne. Tabbas.
Wasu shamakai wanda nake magana shine kamar a Bahagon 'Yan Sanda ya zama Gurma da ainihi dan Gurma da ne yayi. Ya dawo Jamus. Da ya dawo Jamus kuma ya bugi 'yan Gurmaɗa, wanda a cikin wannan gidan na Sokoto, gidan damben Sokoto, still akwai wani wanda yana bani mamaki, ana kiran shi Dogon Mamman. Ya bar Gurmaɗa ne ya dawo Jamus saboda an yi mai wani halacci wanda mun tattauna akan haka.
Haka ne.
To amma yanzu akwai wa'yan dambe wa'yanda ya cire masu tarin yawa wa'yanda yake magana bai dambe da su. Wannan ba hikima ce ba gaskiya. Wannan ba hikima ce ba. Ba hikima ce ba. Bahagon 'Yan Sanda, kafin mu je ko ina, kowa san abin da ya faru nan Sokoto. Dogo Mai Takwasara ya tare hanya. Alƙanin Bello ya zo, an ɗauko Ebola. Kowa ya zo ya kasa bige Mai Takwasara. A lokacin da aka ce a ɗauko Bahagon 'Yan Sanda ya zo, shi zai iya. Ranar da Bahagon 'Yan Sanda ya sauko cikin gidan damben Sokoto, aka kalli zubin Ebola da Alƙanan Bello sun kasa. Wallahi dariya ma kawai aka azamai.
Suna tunanin ba zai iya kai, ba zai iya wannan yaƙi ba.
Eh, kuma shi a lokacin shi kan shi Dogo Mai Takwasara ya rina ma yaron don shi kan shi dariya shi yake. Aka zo kamar yadda Labaran Ɗan Gamba ya ce, yaron ga ɗan haɗan kunama na. Wanda ya ce wanda yan kallon Gurma na cewa wanda ya ci Ya ci Ali Kanin Bello, ya ci Ebola. To wa abba hagon 'yan sanda ya ce a'a wallahi wanga faɗan kunama na ɗaukar shi sai an shirya. To kuma sai ta tabbata haka. Aka zo ranar farko an yi dammin kagare ba bai yi kisa ba a gurguje. Aka dawo turmi na biyu. A bai yi kisa ba. To daga baya ba hago mai Dogo Mai Takwasara bai kwana Sokoto bai fita. Ya je gida ya dawo. Ya yi shirye-shiryen shi a garawan sa yake ya ce bagon 'yan sanda mu je. Wanda idan da yanzu ne akwai wanda in ka kwana baka gari in ka dawo cewa zai yaje ya nemo ni. Aikin banza, abin kunya. Bagon 'yan sanda ya zo ya tsayar da kafa shi suka yi dambe ya bige Dogo Mai Takwasara kisa biyu mai.
Nan cikin garin Sokoto.
Nan cikin garin Sokoto. Abinda Ebola da Alakanan Bello suka kasa nan Sokoto an ɗauko su yi, bahagon 'yan sanda ya zo ya yi. A gurguje bahagon 'yan sanda ya bige Ebola, duk da Ebola ya mai kisa takwas. Amma shi kuma ya ma Ebola kisa ɗaya tamkar da dubu. Wanda ni ga tambaya na ji Ebola yana bayanin cewa shi dai wannan kisan ya ɓata mai da bisa kowane kisa da aka yi mai duniya. Saboda duk wanda ya kalli damben zai ga cewa Ebola ya raka san an aje gawa ne ya faɗi.
Wancan kisa takwas in bai ma kallon su, wannan kisa ɗayan da aka yi mai.
Shi ya ɓata mai rai wallahi, abinda shi Ebola ya faɗa kenan. Bahagon 'yan sanda a lokacinsa ya buge Garkuwar Cindo. Ya buge Dogon Kyallu. Ya buge Sojan Kyallu, ba ɗaya ne ba. Akwai Dogon Kyallu, akwai Sojan Kyallu.
Haka ne.
Ya buge Bahagon Mai Takwasara. Kan shi bahagon 'yan sanda. Dan alin ba ta isakka. Dan tunamin da kudawan nan na lokacin da gurma ɗin nan waɗanda ke abokanan damben shi, ina san dai suna da yawa haka.
Suna da yawa sosai. Idan aka ce za a kawo su gaba ɗaya muna iya
ƙara wannan shirin ba mu je ba, ba mu je ko ina ba. To wa'annan duk ya bige su. Wanda ya bige Dogo Mai Takwasara, ya bige Garkuwar Cindo, Dogon Kyallu, Sojan Kyallu, Bahagon Mai Takwasara. Ya zo kuma ya bige.
Suna dambe da su irin su Shagon Audun Tunga.
Shi Bahagon 'yan sanda ya bige shi, ya bige Shagon Audun Tunga, ya bige Dan Alambata Isakka. Nasa ya Ebola ciki.
Kasa Ebola ciki.
Ya bige Ebola. To daidai gwargwado ya yi kashe-kashe wayanda wasu idan zan ce zan zauna kirgo su gaskiya za mu iya ɗauka awa 2 nan wurin. Ko in ce awa 1. Amma dai ya bige wayannan. Abin da ya sa ne magana ga wayannan, wasu ganin suke suna ce min kamar wai ana hihita Bahagon 'yan sanda akan shi Bahagon Mai Takwasara. Babban magana ita ce a Bahagon 'yan sanda ya buga damben sarauta. Bari mu ƙyale sauran wanda ya final da shi da Garkuwar Cindo. Inda da aka zo aka yi damben, a duk wani abu da ya kamata a ce Bahagon 'yan sanda ya ma Garkuwar Cindo ya faɗi, bai faɗi ba. Saboda me? Saboda ya shirya. Sannan kuma Garkuwar Cindo dama cikin 'yan dambe akwai waɗanda in ba shi ba ba mai ɗauke dukansu.
Gaskiya ne.
Tabbas in ba shi ba mai ɗauke dukansu. Aka zo aka daidaita ya haka, aka yi ta haka, daga ƙarshe dai aka zo aka bige Bahagon 'yan sanda final ɗin. A Bahagon 'yan sanda yana kusa da sarauta ko bai kusa da sarauta?
Yana kusa da sarauta.
Ranar idan da a ce ya samu ya bige Garkuwar Cindo da shine sarkin dambe.
Da Shi ne sarkin dambe.
Bahagon Mai Takwasara ka taɓa ganin shi semi final na damben abin nan?
Ban taɓa ganin
Sarauta. Sannan kowa san cewa idan yau za a zo damben sarauta, dambe haɗa Bahagon Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, to wannan dambe an gare shi. Haka zalika akwai Musan Ali Kanin Bello. Bahagon Mai Takwasara bai dambe da shi. Ka fahimta?
Na'am.
To wayannan ma kawai su wayannan biyun za su hana mu Bahagon Mai Takwasara kai ko ina. Amma me a zahiri na jaruntaka mu ci kuma mu dawo ƙasa, Bahagon Mai Takwasara tabbas tabbas ya buge wa'anda insha Allah ban kyauta zaton akwai wanda ya haka din. Ya yi ma Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda kisa biyu.
Haka ne.
Wanda har yau Bahagon 'yan sanda Alasan bai rama ba.
Bai rama ba.
Ya yi ma Ramadan kisa 2-1.
Haka ne.
Bahagon Mai Takwasara ya buge Autan Mamman.
Ya buge Autan Mamman.
Bahagon Mai Takwasara ya buge Dogon Sani.
Ya buge Dogon Sani.
Ya buge Autan Balangada.
Haka ne.
Ya buge Bahagon Alin Tarara babba da ƙarami.
Haka ne.
Ya buge Bahagon Manca.
Haka ne.
Bahagon Mai Takwasara ne nake ta kirguma wannan. Ya buge Dogon Zimama. Ya buge Dan Aliyu Zaki.
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Ya bige Autan Ɗan Bunza.
Na'am.
Suna da yawa. Ya bige Ebola, wanda shi Ebola har yau bai neme har yau fansar tana kan shi. Bahago Mai Takwasara ya bige shi. Ebola da Autan Mamman, kowane su Mai Takwasara dogo Bahago na bin shi kisa. Wanda shi ma mai gidan shi wanda ake shi Dogo Mai Takwasara ɗaya ya bige shi Bahago Mai Takwasara ya bige Autan Kudawa, ya bige Autan Balangada, ya bige Dogon Messi kisa biyu ma.
su Autan Kudawa, ya buge su Autan Balangada.
Ka sani ko ya bige shi.
Autan Balangada ma nan Sokoto kisa biyu ya mai.
Nan Sokoto Kawai kisa biyu ya ma Autan Balangada. Ya bige Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Ya bige Sakwara.
Ya buge Sakwara.
Ta to kusan wayannan 'yan damben ina tunanin Ya bige a wa Bahago Mai Takwasara?
Zazu. Bai buge Zazu ba.
A shidda ke bakwai ke saman kan Bahago Mai Takwasara.
Har yau magana da ake bai taɓa buge
Har yau har yau bai taɓa buge Zazu ba. Kuma shi Zazu ma ya mutane alƙawalin cewa bayan wayannan kisa bakwai ma akwai waɗanda ke ta baya. Bai ƙare da shi ba wallahi, har yanzu ya ce. Ya ce har yanzu bai ƙare da shi ba. To don haka Bahagon Mai Takwasara da kake gani ya bige Rabu Bahagon Ebola. Ya ci ubangida, ya ci bara. Ya bige Rabe, ya bige Ebola. To ya bige ɗan yalon Sikido, ba kisa ɗaya ba. To
Ya buge su Ushu.
Ya buge Ushu Shagon Inda. Shuwali babu gaddama wannan. Ya bige Ushu Shagon Inda. To Bahagon Mai Takwasara gaskiya yanzu a ƙasa shi kaɗai duk Gurmaɗa shi kaɗai ke da wannan tasirin. Ya bige Autan Mamman, Autan Mamman bai bige shi ba. Ya bige Ebola, Ebola bai bige shi ba. Ya bige Alasan, Alasan bai bige shi ba. Duk da Ramadan shi ya bige shi, amma ɗai da biyu suke. Bahagon Mai Takwasara ya bige shi. Idan yau ni zan buɗe baki in ce Bahagon Mai Takwasara ba jarumi ne ba, ko kuma bai yi Bahagon 'Yan Sanda jarumtaka ba, to kila ko da zan kai gida ma ka kila tun ka hanya sai Allah ya kama ni.
Yanzu misali idan muka yi duba da dambensu tsakanin shi Bahagon Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda, za ka iya faɗa mana ko nawa da nawa suke?
To ni abin da na sani shine suna kisa 4-4. Daga baya Bahagon 'Yan Sanda ya tabbatar min ya ƙara min kisa ɗaya. Kenan kaga suna kisa 5-4. Ga yadda bayanin da na ji na shi a Bahagon 'Yan Sanda ɗin. Tabbas tabbas. To amma gaskiya fa ina so ka sani, ko wani bakwade ko wani bagurmaɗe, babu wanda ya ma wa'annan 'yan damben da ka ji na lafi sabuwa da Bahagon Mai Takwasara ya musu. Wani ya ce Shamsu Bahagon Mai Takwasara kana aza shi saman Dogon Dogo. Wallahi ban aza shi ba, wallahi ban aza shi ba. Duk yawan da zaka je ina ma Dogon Dogo, ni na wannan dambe mahi yawan damben sarautar nan ne da kuma ƙwarin gwiwar da ke gare shi, baka isa ka tsorata Dogon Dogo ba.
Kafin mu shiga magana Dogon Dogo, ka yi magana kan a shi Bahagon 'Yan Sanda na cewa ya je damben sarauta final, nan ba za a haɗa shi da Bahagon 'Yan Sanda ba, wai Bahagon Mai Takwasara ba.
Na'am.
To kana so ka faɗi cewa Bahagon 'Yan Sanda ya fi shi Bahagon Mai Takwasara jarumta nan?
To ai na baka wannan ansa yanzu yanzu nan fa. Nake gaya ma, na ce ma a wannan bayanai da waɗanda Bahagon Mai Takwasara ya bige. Idan na ce Bahagon Mai Takwasara ba jarumi ne ba, ko kuma a Bahagon Mai Takwasara bai hi Bahagon 'Yan Sanda jarumtaka ba.
To dama ka san su mutane abin da suke son su ji kenan.
Ah, to wannan idan na ɗauko magana guda na yi, wadda na tsaya akan ta farko, Bahagon 'Yan Sanda ya wuce shi. Wannan damben na sarauta da na gaya ma. Sannan na jero ma cewa Bahagon 'Yan Sanda ya buge Ebola, ya buge Dogo Mai Takwasara.
An ce Bahagon Mai Takwasara bai cika ma shiga damben gasa ba, da gaske ne?
To bai cika shiga damben gasa ba gaskiya, dun bai gasa, bai damben gasa sosai. To musamman damben sarauta, duk idan zaka tara duk wanda ke Najeriya ka ce yaushe ka taba kai semi final, ba zai gaya ma ba. Ba zai taba gaya ma cewa gashi ma ko quarter final ya kai, ya taba ganin Bahagon Mai Takwasara ya kai ba. To don haka ni shi wannan da kuma iyayen gidan shi Bahagon Mai Takwasara waɗanda shi Bahagon 'Yan Sanda ya biye, Kamar yadda na yi ma bayani, Dogo Mai Takwasara, Ebola, Dogon Kyallu, ga su nan dai. To su ne ni bayanin nake ma. Idan na zo ta wannan gaɓar, zan ce lalle lalle ya fi shi zama jarumi. Amma idan aka zo a ƙasa ga kashe-kashe, Bahagon Mai Takwasara zai iya hin shi kashe-kashe masu zafi. Saboda Bahagon Mai Takwasara, na gaya ma, shi ya bige Ebola bai rama ba. Ya bige Autan Mamman bai rama ba. Ya bige Alasan bai rama ba. Na ce ma ya bige su Dogon Dogon Sani, ya bige su Dogon Zimama. Kai, ga sunan bila adadin, Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Abin bai kirguwa ba, sai dai ma ni in yi misali ne kawai gaskiya.
Ka ɗauko wata
To idan na ɗauko su yanzu, Malam Zuƙa ne, bari in gaya ma. Ba zan gaya ma cewa wai ai wani dole dole ya wani jaruntaka ba. In shi yake so in gaya ma, ban gaya ma. Ko wani su jarumi ne.
To. Ka ɗauko magana a Dogon Dogon Mai Takwasara, inda ko jiya mun samu saƙonni sosai.
Kowane su jarumi ne.
Wani ma abin da ya ce, zigin da kake yi ma Dogon Dogon Mai Takwasara ya yi yawa. Abin da ma yasa kake ziga shi, tun da kila yana tunanin kai ma kai dan Gurmaɗa ne ma dan gurungun, haka ya ce. Zigin da kake mai ya yi yawa. Ya ce baka duba da irin jaruntar da Alasan ya yi na ya buge wasu manyan jarumai cikin Gurmaɗa.
Shi gaskiya duk wanda ya magana na ya fahimce ni ne a baibai. Aini yanzu shi mutum yana da kyau ka riƙe mutum adalci a kowace irin magana. Na yi bayani ba ya kai so biyar wanda akan wannan magana har zagi na sha. Wanda ko kai ya kamata ma kafin ka gaya ma a ce ka ba su ansa. Na ni ke buɗe baki in ce ga duniyar dambe yau babu kamar Alasan. Mun yi shiri da Al'amin, na faɗi haka ya kai so 10. Mun yi shiri da kai, na faɗi haka ya kai so 10. Still wani zai sake magana kuma cewa wai na a'a ina. Alasan, zan faɗa in maimaita, ya fi Dogon Dogo zama jarumi. Magana ta cewa wai kawai saboda me Dogon Dogo ya bige shi bai rama ba, shikenan kawai ya yi jaruntaka, wannan ba magana ce ta adalci ba.
Shi saƙon da wannan bawan Allah ya yi yake cewa Alasan ya ci wasu manyan jarumai irin su Dogo Mai Takwasara, su Dogon Kyallu.
Ba shi nake ma, ai zan kai kanan din. Surely ai zan kai kanan din. To ya ci Mai Takwasara, Bago Mai Takwasara, ya ci Dogon Kyallu din. Ya raka ci.
Su Bahagon Ali Kansila babba.
Ya bige Bahagon Alkansila babba. Ya bige Autan Kudawa. Ya bige Sha'aban. Suna daidaiwa waɗanda zan iya kirgo ma shi misali shi Alasan kake magana. Ya bige bakwai. Ta bakwai baya bakwai da nake ce mai. Ya yi ta bige Alan Ali. Ya bige Dogo Bahagon Garkuwar Yahayyan Tarasa. Ya bige Aljanin Yahayya. Alasan ya bige Bahagon Tabara. Alasan ya bige Shagon Aurin Tunga. Alasan akwai wayanda ka gane kamar irin na zamani ne, irin su kaga Sha'abin bai hita hannun shi ba misali, ka gane Sha'aban bai hita hannun shi.
Su Autan Kudawa ko?
Su Autan Kudawa, babu wani cikin su wanda ya hita kuma Alasan. Kusan bayan sallan nan Alasan ya faɗo a ƙwara ɗaya na sani, damben shi da Shagon Auren Tunga na final ɗin damben miliyan 10 na gwamnan Kano. To Alasan wannan faɗo ita kawai ce yayi. Alasan ya bige Dogon Dage ɗin da kake ji ana faɗa.
Shagon Bahagon Ali Kawoje ya buge shi.
Shi
Alasan.
Shi ma ya bige Shagon Bahagon Alkawoji. Nawa yake mai, nawa Alasan ya mai? Ya bige Garkuwar Dutse. Ka san da ko? Ya bige Yar Mage. Ya bige Shagon Kosilaye. Surely na san wayannan da nake jero ma duk ya bige su. Wanda ka shi kamar shi Shagon Kosilaye ai yana ma cikin finalist na damben mota na jihar Sokoto.
Haka ne.
Alasan ya bige Autan Ebiyat.
Ya buge.
Ya bige Dogon Sarka. Ya bige Shagon Agan Tsare. Ya bige Autan na Aisha. Ya bige na Aisha. To ina so in nuna ma ne cewa idan ka zo a ƙasa gaskiya ba su haɗuwa. Alasan duk ya bige wayannan. Su Yar Mage, Muslim Shagon ɗayan digiri. A biya ma Dogo Mai Takwasara kisa huɗu. Shi Alasan. Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kenan. Akwai wani damewa da yawa, wannan mai ake kira shi Dan Manya. Ya bige marigayi Goshin Gurma da wurin kisa ma ba zan iya ƙirga su ba ma.
Su Bagobiri.
Ya bige Bagobirin Gurma da ya bige waye a zuciyata yanzu ya fitan min. Akwai guda wanda yake cikin raina yanzu.
To, suna da yawa sosai.
To amma dai me akwai lalle kisan da shi Alasan ya yi ma wa'anda ina ganin Bahagon Alkansila, duk zahin da ake gani nashi, a gaskiya gaskiya Alasan ya wuce, saboda kisan da Alasan ya yi ma Bahagon Alkansila, wanda shi Bahagon Alkansila ma yana Eh, babba, over confidence yake, saboda ya yi ta caccasa, an yi ta riƙa Alasan sai an karɓi Alasan a hannun shi.
Babba kenan.
To amma ya bige shi ranar da mangare, wanda ina kyautata ton kila har aka tashi gidan dambe har zuwa wata safe, kila na san dai bai dawo daidai ba. Sannan su Dogon Sarƙa, su Bagon Alkawoji ɗin nan daga magana ga suna cikin 'yan dambe waɗanda suna da zafi. Amma mi ga Alasan duk aikin banza ne. Kariba kisan da ya mau Dogon Sisko. Kamar abin nan, akwai waɗanda yanzu idan za ka haɗa su dambe da Alasan, wani ko dai ka samu ya tsere ko kuma wani ya ce ma bai da lahiya, musamman irin kamar su Shagon Auren Tonga.
Kuma suna dambe
An yi haka da shi. Shi Alasan, ai na bai bayani, na ce ma ya buge Zazu. Alasan ya buge Zazu mana.
To, mu koma gehen Dogon Dogo.
To, Dogon Dogo shi kan shi a ɓangaren shi, idan ka zo ka duba za ka yi wannan irin wannan magana. Amma Dogon Dogo, ai kana katse ne Dogon Dogo.
Cikin manya
Akwai manya waɗanda ya buge amma bai kai Alasan ba, bai kai Bahagon Mai Takwasara ba. Yan ana magana jaruntaka, Alasan da Bahagon Mai Takwasara ko kusa baka haɗa su jaruntaka da Dogon Doguwar shi Bahagon 'Yan Sanda. Me yasa na ce haka? Na ji Dogon Dogo tabbas ya buge Ali, ya buge shi Alasan ɗin. Ma maganar nan da ake ciki, Dogon Dogo bai bige Autan Mamman ba. Dogon Dogo bai bige Dan Alin ba ta Isaka ba, duk da ya bige Alasan shekaran jiya. Dogon Dogo akwai wanda ake kira Dogon Shegiyar Mota, bai bige shi ba, amma shi ya bige Dogon Dogo. Suna da yawa haka, kamar ba da jama'a ma na san ɗan Yalon Tula ya bige shi. Dan farin na yaron nan. Na san da wannan. Dogon Messi ya bige shi, duk da shi ma ya yi ta bige Dogon Messi din. Amma ka kirgo ka ce ga wasu manyan 'yan dambe waɗanda shuwali Dogon Dogo ya bige su ba su rama ba, ba su da wani yawa, saboda maganar da ake da shi da Ali Kanan Bello ai 2-1 yake. Idan ka zo ka ɗauko shi ka haɗa shi da Musa Ali Kanan Bello, shi ma ya yi ma Musa biyu, Musa ya mai ɗaya. Kaga yana da ragwanta wurin yan ana magana ta cewa an bige manyan 'yan dambe. Ka yi ta ganin damben su da shi da Dan Alin ba ta isa ka baki sa hannun Sokoto an yi shi. Ka yi ta ganin damben su da bayan Dan Alin ba ta isa ka ya yi dambe da Ɗan Skido, babu kisa.
Dogo ya buge Dan Alin ba ta isa kanan Sokoto.
Dogon Dogo sun yi dambe da Dan Alin ba ta isa kanan Sokoto, bai bige shi ba. Wanda ya bige Dan Alin ba ta isa ka Sokoto mutum guda ne, shine Garkuwar Kurma. Na manta cikin wancan, cikin wanda Alasan ya bige akwai Garkuwar Kurma ciki, amma Dan Alin ba ta isa ka zuwan da ya Sokoto na hayyaban nan, a Garkuwar Kurma ya bige shi, shi bai bige kowa ba. Iyaka dai na san ya yi dambe da Shagon Auren Tonga da sauransu. Na'am, to ka gaskiya in ana wannan maganar kenan akwai wasu bangarori wanda shi Dogon Dogo kaga ma bai taɓa ma maganar dambe da irin su Bahagon 'Yan Sanda ɗin ba, wanda shine a mai gidan Alasan, amma shi Alasan ya bige Dogo Mai Takwasara kisa huɗu. Dogon Dogo, kamar yadda nake ta nuna ma, bai buge Autan Mamman ba, wanda dole dole sai ka san su ciki. Dogon Dogo, duk da ban sani ba ya dambe yake, ya ne ya ne, bai buge Ramadan ba. Dogon Dogo. To gaskiya a taƙaice dai a ƙasa.
Cikin manyan Jamus su kawai ne waɗanda ya kamata a ce ka kawo waɗanda shi Dogon Dogo bai buge su ba?
To in akwai wani, in dai akwai wani, tun da dai ni dai na damben su nan da Bahagon Manta na gani nan Sokoto.
Ba kisa.
Ba kisa. Sun yi dambe da Bahagon Manca na Sokoto, babu kisa. Sun yi dambe da ɗan Yalon Skido. Ya yi dambe still da na Gawuna nan Sokoto, Dogon Dogo, babu kisa. Ya yi dambe da Shagon Fatalwa, babu kisa. Duk da Shagon Fatalwa ranar nan ina ganin sai da aka kwana ya mai gashi.
Ya sha kashi.
Wallahi ya sha kashin da ba da ɗan adam ke shan shi ba.
Na'am.
To don haka mutane su yi haƙuri. Bayani ne na ɗauko kuma na sauka. Idan ana magana jaruntaka, ka ɗauko Bahagon Mai Takwasara, ka ɗauko Bahagon 'Yan Sanda, ka ɗauko Alasan ka saka, tsakanin da Allah ba a magana Dogon Dogo.
To.
Ba a magana Dogon Dogo. Duk cikin waɗanda nake yabawa ina ji a yanzu, in dai ba Alasan ba, maybe babu kamar shi. To amma yana magana ta jaruntaka, gaskiya sun yi su ya jaruntaka.
Na'am.
Wannan Dogon Dogo bai ke jaruntaka su ba. Don haka ba magana shi nake, ba magana su nake kin yi ba. Su wayannan manyan 'yan dambe ne wanda idan za ka yi magana su, Allah akalla sai ka samu yan lokaci, ba wai ka bi magana su sama sama bai ka bi ka wuce.
Haka ne.
Dole dole ka samu lokaci.
Dogo Mai Takwasara, Dogon Kyallu, Dogon Dogo suna kan hanyar zuwa Sokoto.
Sosai. Haka zalika shi kuma Bahagon Ramadan ma
yana cikin garin Sokoto.
Gobe Talata Alasan zai sauko. Saboda ɓoye zai zo buga damben shi na final shi da Shagon Kosilayi.
Na damben mota.
Alasan zai sauko, Ramadan zai sauko. Eh, ba Ramadan ba, Junior zai sauko.
Insha Allah.
Sannan kuma
Ali Kanin Bello yana cikin gidan nan gobe.
A Ali Kanin Bello yana cikin wannan gidan yau.
To.
Nan Sokoto. Sholi Ali Kanin Bello yana nan cikin gidan damben Sokoto yau. Sai dai mi an cire garkuwacin doga daga cikin layin wancan damben.
Domin za su buga damben miliyan
Wanda da an azame mutum huɗu ne, to yanzu an hidda garkuwar Cindo. Sannan damben maimakon naira miliyan 1 an mayar shi naira miliyan 1.5.
Na'am.
To don haka kamar yadda labari ma yake zuwa, yau za su fara dambe da Dogon Dogo, da Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Zai da Dogon Kyallu. Sannan kuma shi gashi Musa. Musa Alƙanan Bello zai dambe da Dogon Kyallu na Sokoto.
Dama Musa yana jira
Saboda Dogon Kyallu ya ce ko Bello ya zo za su iya taka dambe da shi, shi kuma Musa ya ce zai cin mai.
Na'am.
To yana nan ya zo.
Yanzu sai ga ya zo mai bagas.
Ya zo mai.
Na'am.
Don haka in ma har wani abu zai yi, gashi gashi.
To ga Dogon Kyallu.
Yawwa.
Na'am.
In ma ko menene dai, duk da jiya na ga ya faɗi hannun Dogon Sisko. Wata eba dai yake nan kaga. Ga dai suna sun zo. Bayanin da zan yi na ƙarshe shine, a jama'a, akwai wasu abubuwan da muke buƙatar mu riƙa kawo muku wayanda masu ƙayatarwa ne, wanda idan ba an zauna an yi settling kansu ba, ba za mu iya kawo su ba.
Na'am.
Dalili ko shine, in dai har za mu kawo su, to dole dole sai mun zauna ne mai musu shiri na ƙwarai.
Gaskiya ne.
Amma yadda na san akwai doktoci, akwai manyan mutane waɗanda suna son tarihi tarihi da sauransu, da wasu gaddamomi musamman ga abin da ya shaye Shago, Dogon Miko, Gundumi, Ɗan Dunawa da dai sauransu, Garbin Bawan Tarasa.
Sun Mamman Raba Gardama.
Har abin da ya kawo su Mamman Raba Gardama dai. To insha Allah gobe dai ka gobe kakka yadda a baka labari, gobe insha Allah za mu yi magana akan Shago.
To.
Akwai tambayoyin da aka aiko mana da su da yawa.
Gaskiya.
Za mu yi magana akan Ɗan Dunawa a sama sama. Za mu yi magana akan Dogon Miko. Waye Dogon Miko? Don wannan Dogon Miko ɗin da kake ji, ɗan Bandawa ne cikin Jigawa. Wannan Dogon Miko ɗin ba wai ana magana ma ta cewa wai a wane ya bige shi, wane ya bige shi ba. A zamanin shi ma ba kowa ke iya dambe da shi ba, shi wannan a Dogon Miko ɗin.
Na'am.
To don haka shi ma za ku ji. Sannan Gundumi, shi kanshi za ku ji wasu abubuwa game da shi waɗanda ko kun ji su maybe za ku sake sauraron su ne.
Na'am.
Amma me sai gobe. Don haka da za mu wannan shirin, ina ƙara maimaita muku, muna buƙatar wanda zai ɗauki nauyin wannan shirin. Idan na ce zai ɗauki nauyin shi, ba ina magana ɗauko kaza ba mu ba, a'a, ka ce a'a, ni na ɗauki wannan ne na wannan shirin.
Ga gudunmawa ta.
Shirin da aka ce kaza, gashi na ba da na ra'ayi din. Ina da kyautata zaton akwai abubuwan da gobe idan muka fiddo su za su ba mutane mamaki, za su ta mutane nishaɗi, za su banye ma mutane kai daga wasu abubuwa da yawa.
Na'am.
Wanda kamar ni ka gani nan, na so kwanan baya na niki gari na je har gidan Shago.
In kawo ma mutane completely iyalinsa da wasu abubuwa nashi na tarihi wanda har yanzu suna nan aje.
Haka ne.
Still kuma ina na yi buƙaci a ce na je still Ɗan Anace, na ga gidan Ɗan Anace, ga jikokin Ɗan Anace, ga wani abu na Ɗan Anace wanda mutane su sani. Sannan akwai tsowahi yanzu, akwai wani tsoho ɗaya wanda aka ce cikin waɗanda suka taɓa dambe da Shago a rayuwa shine ya rage. Idan ba shi ba, ba a san ko shi waye ba. Idan Allah ya samu dama, bi iznillahi shi ma wannan dattijon bi iznillahi sai kun gan shi.
Za mu samu Mu kai ziyara mu gani.
Sai kun gan shi, kun ji shi waye yayi da Shago.
Gaskiya ne.
Wannan shine bayanin da zan yi. Iyaka dai ku ci gaba da mana ruwan subscribing a wayannan tashoshin namu. Shamsu Shagon Niga TV, Jaruman Dambe TV.
Haka ne.
Na'am, to insha Allahu gobe dai a yi haƙuri, na cika cewa gobe, amma gobe insha Allahu za mu yi muku shiri wanda bi iznillahi zai kai minti 40. Wanda kuma shiri ne wanda insha Allahu idan za ka kalle shi ka samu wuri ka zauna cikin natsuwa ka kalla. Gobe za ku san tarihi, za mu kawo muku abubuwa game da Dogon Miko wanda za ku sha mamaki.
Shirin gobe ya ɗunguma ne gaba ɗaya ya je can da. Ba magana yanzu ba ne.
Eh, insha Allah. Saboda Dogon Miko, Gundumi, Shago, Ɗan Dunawa da kuma Bawan Tarasa. Don haka ina godiya.
Jama'a, duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Ku biyo mu gobe domin jin wani sabon shiri.
Ku biyo mu gobe da jin wani ƙasaitacce gundume mai jibgegen shiri.
Shiri, eh. Insha Allah.
Alfarman manzon Allah.
Huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.